Manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji ya zo da abubuwa masu mamaki ƙwarai da gaske, wanda wasu ba abin da ya kara musu sai imani da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su akwai Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu washi garin da manzon Allah ya dawo daga Isra'i, da ya tara mutane ya ce musu, jiya na je Qudus, Jerusalem, na haɗu da annabawa, daga nan na karɓo salloli guda 50. Abu Jahal da ire-irensa waɗanda suna auna maganan manzon Allah ne da hankalinsu da kafircinsu, sai suke ganin to yaya za a yi mutum a dare ya ce ya je ya dawo a tafiyan da sai an yi kwana 30 ana yi a abun hawa, shi kuma ya ce ya je ya dawo a dare ɗaya. Abu Jahal tunin ya tada dakaru waɗanda yake so ya girgiza imanin mutane da waɗannan dakaru. Ku je gurin Abubakar, ku je ku ba shi labari, ku ce to har yanzu zai ci gaba da biyewa abokinsa, ko kuma domin ga abokinsa ya ce a daren jiyan nan da yau muke tare da shi ya je shi Jerusalem, ya je Kudus, tafiyan da ake yi na kwana 30 da ababen hawa, to shi ya je a dare ɗaya kuma ya je ya ga annabawa. Da haka ku ba shi labari, na san in ya ji babu yadda za a yi mai hankali ya yadda da wannan magana. To ai su masoya manzan Allah kuma ba da hankali suke auna manzan Allah ba. Ana zuwa aka faɗa masa Sayyidina Abubakar, gashi gashi fa abokinka sahibinka ya ce ya yi tafiyan sama da kilomita 1000 kaza a daren jiya ya dawo, ka yadda? Kun san abin da Sayyidina Abubakar ya ce? Sai ya ce a waƙala zalika, shin ya faɗa? Kawai ku tabbatar min da ya faɗa. Suka ce qala zalika, ya ce in qala faqad sadaqa, in dai ya faɗa to yayi gaskiya. Bana ma buƙatan in ji daga gunsa, ban buƙatan in tambaye shi in ce yaya aka yi, na ma yarda kawai in qala faqad sadaqa, in dai ya faɗa to yayi gaskiya. Wannan shine wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wannan shine Sayyidina Abubakar, wanda ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi baya ma neman dalili. To daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji yana daga cikin dararen da manzon Allah ya zo da labarai waɗanda suke da nauyi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaga aljanna bakwai ɗin nan gaba ɗaya ya zaga. Kuma aljanna ɗaya girmanta ya fi girman sama da ƙasa. Filoti ɗaya a aljanna ya fi girman sama da ƙasa sau 1000. Ardu haka ardi samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Faɗinsu da girmansu ya fi sama da ƙasa. Amma a daren annabi ya ce duk aljannan nan ya zaga su duka, ya ga gidan kowa. Na je gidan Abubakar na gani, na ga matansa. Na je zan shige gidan Umaru ban shiga ba saboda yana da kishi. Sai dina Umar ya ce har ma kai zan yi kishi ya Rasulallah. Na je gidan wane, na je gidan wane. Na zo wuta na ga mafi yawan wanda suke wuta mata ne. Na kalli wata mata a wuta an ɗaure ta da gashinta an rataye ta. Na ga wata an ɗaure ta, wuta yana shiga ta bakinta yana fita ta farjinta. Na ga wata an zaro harcenta an sarƙe wuyanta da shi. Na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Wannan dogon hadisi ne wanda annabi yake faɗa masa da tana faɗi masa da tana faɗi tana kuka, ta ce ma manzon Allah to waɗannan mata me suka yi? Annabi ya ce ai ga abin da suka yi, wanda aka ga harcenta an rataye ta an makala wuyanta da shi ga laifinta, wanda aka ga kaza gashi nan duk manzon Allah ya faɗa. Ya je wuta, ya je aljanna. Ba ma sai ya ma je Isra'i da Miraji ba, yana gidansa ma yana ganin duk abin da yake faruwa a malakutu samawati wal ardi. Hazihi aqidatuna fi rasulillah. Wannan shine mu abin da muka kulle a zuciyarmu akan manzon Allah. Allah ya riga ya sanar da shi. Afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Waye yake shakka akan abin da manzon Allah ya gani? Sai kafiri, sai fasiki, sai munafiki, sai wanda a zuciyarsa babu soyayya. Amma wanda ya kumunu fi qalbihi hubba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da aka faɗa masa akan manzon Allah zai ce haka ne wallahi. Na'am. Wannan hadisin kenan. Shine hadisin ma ja'a fi kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya mana bayani akan maganar manzon Allah a cikin hira. Akwai hadisin Ummu Zar'in.